Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum. Zahra Aminu Fage ce ke farin cikin kasancewa da ku a wani sabon shirin Taskar VOA daga nan birnin Washington DC. A cikin shirin na wannan mako za mu duba matsalar amfani da matasa a matsayin 'yan bangar siyasa yayin da ya rage ƙasa da wata 2 a gudanar da babban zaɓe a Najeriya. Mun gayyato masu ruwa da tsaki a harkar zaɓe da tsaro da kuma siyasa a Najeriya domin warware batutuwa da suka shafi tsaron zaɓen shekarar 2023. Muna kuma ɗauke da rahoto kan yadda bangar siyasa ke shafar ingancin zaɓuka a Najeriya. Shirin Taska na wannan makon ma zai fi mayar da hankali ne ga batun tsaro yayin da ake ci gaba da shirye-shiryen babban zaɓe da ke tafa a Najeriya. Yayin da ya rage ƙasa da watanni 2 a gudanar da zaɓen, jami'ai suna ci gaba da jan hankali a game da garuwar matsalar tsaro, wacce ka iya shafar zaɓuka a wurare daban-daban. A kwanakin baya ne wani jami'i a hukumar zaɓe a Najeriya ya yi gargaɗin cewa muddin matsalar tsaro ta ci gaba da ƙaruwa, to za a iya sa a ɗage zaɓen a wasu yankuna kuma a soke shi. Ko a ƙarshen makon nan wasu 'yan bindiga sun sake kai hari a wani ofishin hukumar zaɓe a wata ƙaramar hukuma a jihar Enugu a shiyar kudu maso gabashin Najeriya, inda masu fafutukar neman 'yanci ke barazana sosai. Domin tattauna wannan batu mun gayyato baƙi da suka hada da Hajiya Zainab Aminu Abubakar, jami'a a hukumar zaɓe ta ƙasa a Najeriya INEC, da Farfesa Sharif Gali Ibrahim, malami a tsangayar siyasa da alaƙa ta ƙasa da ƙasa da ke Jami'ar Abuja. Baƙin namu, muna muku barka da kasancewa da mu.
Barka ka dai, Hajiya Zara.
Barkan da warhaka.
Kazalika mun tuntuɓi rundunar 'yan sandan Najeriya akan matakan tsaro da take ɗauka akan zaɓen. Kafin mu je ga baƙin namu, bari mu leƙa birnin Jos na Najeriya inda wakilinmu Ilyasu Kasimu ya duba mana batun bangar siyasa da yadda matsalar ta shafi wasu zaɓuka a baya. Ilyasu, gare ka.
Matsalar bangar siyasa a Najeriya tana daɗa ɗaukan hankalin 'yan ƙasar ganin yadda ayyukan ta'addanci masu nasaba da bangar ta siyasa ke ta ƙaruwa, musamman a wuraren yaƙin neman zaɓe daga watan Satumbar bara zuwa yau.
Ko wani ɗan lokaci da aka taɓa yin zaɓe, aka kai kayan ƙuri'a nan Fatima Church, lokacin ana kai akwatunan zaɓe gurin. Da aka kai Fatima Church, ai an zo wasu sun ce a zo a tada gurin saboda su suna gani ba su da nasara wani fatin, akan a zo a kore mutane, a kwashe ƙuri'un da za a kwashe, waɗanda kuma za a revoting a mammanna a sa a ciki.
Sukan zo su ba mu kuɗi su ce mu je mu saci akwati, su 'yan siyasan nan kenan, ko kuma su zo su ba mu kuɗi su ce a je a kore anguwa kaza, ko sukan zo su ba da kuɗi su ce idan an zo maganar kamfen ko menene mu sara na sara, mu juwa wanda za mu juwa ciwo.
Kawo yanzu an kai hare-haren siyasa 52 a jihohi 22 a faɗin Najeriya, in ji babban mai bayar da shawara ga harkar tsaro ga shugaban Najeriya Muhammadu Buhari, wato Babagana Muhammad Monguno. Hakan, in ji mai bayar da shawara tsaro ga shugaban Najeriya, wata muguwar alama ce da barazana ga zaɓukan ranakun 25 ga watan Fabrairu da na 11 ga watan Maris na wannan shekara masu zuwa.
Yawanci abubuwan da suke kawo bangar siyasa bai wuce rashin aikin yi ga matasa ba. Matasanmu an bar su kara zube, babu sana'a, babu ilimi, babu aikin yi. To duk lokacin da ka samu matashi, wato da bature yake cewa matasa are the cream of the society. To su ne kusan ginshikin al'umma, ba su da sana'a, ba su da abin yi, dole su zama fitina. Kuma wannan laifin ya koma ga kan shugabanni. Saboda da a ce shugabanni sun mai da hankali wajen ilmantarwa matasa, da wannan bangar ba za ta taso ba.
Ko da shike hukumomin Najeriya Sun sha alwashin daƙile duk wasu ayyukan ta'addanci masu nasaba da bangar siyasa da ka iya yin barazana ga zaɓuka masu zuwa. Mutane na ganin hakan ba shine kaɗai zai kawar da matsalar ba har abada.
Wannan dukiya ta al'umma a gina matasa, because in an gina matasa an gina al'umma. In muka ci gaba da haka, wallahi abin ba daɗi, za a zo a samu sai dai irin 'yan bangan ne za a iya zaɓen su, ko kuma 'yan banga su za su dinga zaɓen mu al'umma shugabanni, saboda mutanen kirki suna tsoro su fita.
Daga Jos, Nigeria, Ilyasu Kasimu, Taskar VOA.
A gaishe da Ilyasu. To bari in fara da ke Hajiya Zainab. Batun bangar siyasa a baya ya sa hukumar ku ta INEC soke zaɓuka a wasu wurare. A wasu wuraren kuma aka ce zaɓen bai kammalu ba, wato inconclusive. Shin wani darasi hukumar ku ta koya daga zaɓukan baya a game da tsaro, kuma wani shiri ta yi yanzu?
Kamar yadda muka sani, har kullum hukumar zaɓe aikin ta shirya zaɓen ne da gudanar da shi, amma samar da tsaron ya ta'allaka ne a wuyan jami'an tsaro kafin zaɓen, lokacin zaɓe da kuma bayan zaɓe. Kuma kamar yadda kika faɗi, abubuwa da suka faru a baya na bangan siyasa da suka jawo har aka kashe zaɓukan koko suka kasance inconclusive, abu ne da hukumar zaɓe ta yi Allah wadai da shi, kuma ba ta fatan hakan ya sake faruwa. Sabida hakan ne ma ya sa ta ɗauki matakai da ya kamata ta ɗauka domin ganin an daƙile hakan. Ɗaya daga cikin matakin shine wato haɗin gwiwa da jami'an tsaro, wato wanda su babban jigo ne a cikin harka na zaɓe ɗin. Hukumar zaɓe tana da kwamiti da ta kira Interagency Consultative Committee on Election Security, wanda gamayya ne na jami'an tsaro, kama daga sojoji, 'yan sanda, 'yan civil defense, duka dai gamayya na jami'an tsaro wanda suke ba da wannan tsaron da ake buƙata. A matakin jiha kuma, baturen zaɓe na jiha, wato Resident Electoral Commissioner, da kwamishinan 'yan sanda su ne shugabannin kwamitin. A matakin ƙaramar hukuma, baturen zaɓe na ƙaramar hukuma da DPO su ne shugabannin kwamitin. Kuma a kowane matakai ana taro, ana bita, ana duba matsalolin, ana neman kuma hanyoyin magance su. Kuma jami'an tsaron sun mana alkawarin cewa za su yi duk abin da ya kamata su yi, za su ba da dukkan tsaron da ya kamata, tsaron zai inganta kafin lokacin zaɓen domin ya bai mu daman gudanar da zaɓen kamar yadda aka tsara shi. Shi tsaro ba wai hukumar zaɓe ne kaɗai take buƙatar tsaro kan ofisoshinta ko kayan aikinta ko jami'anta ba, har da ma mutanen gari da za su fito domin kaɗa ƙuri'a ɗin. Idan har ba yanayi na tsaro, ba zaman lafiya da lumana, to tsoro zai shiga zukatan mutane wanda zai iya hana su fitowa su yi zaɓen kamar yadda ake buƙata.
To za mu sake dawowa gare ki, amma yanzu bari in zo gare ka Farfesa Sharif. Shin me yasa har yanzu aka kasa kawo ƙarshen bangar siyasa a Najeriya ne?
Eto, ita bangar siyasa dama wata aba ce wacce ta daɗe tana ainihin damun wannan ƙasa, ko da yake ba wannan ƙasa tamu Najeriya kaɗai ake yi ba. To amma duk inda aka ce dama akwai talauci ya yi katutu a cikin al'umma, to babu yadda za a yi ki cire bangar siyasa a cikin al'umma. Saboda menene? Mutane dama suna neman aiki ne da za su yi, wannan aikin yi kuma babu. Wani wanda yake nema ya samu 'yan kuɗi ya fatauci babu kuɗin nan, ya za ki ga wani yana riƙe da fatanya yana neman ina ne za a cire ciyawa ma, amma bai samu aikin ba. Saboda haka duk inda aka ce akwai talauci, dama za ki ainihin sa ran cewa duk abin da ya faru ba za ki mamaki ba. To wannan shine. To ita bangar siyasa da ake yin ta yanzu a kala biyu. Na ɗaya, akwai waɗanda dama kuɗi suke nema, kurin za a ba su kuɗi su tafi su aiwatar da wannan ainihin banga ba tare da wai sun sha wani abun maye ba ko wani abun nan. Akwai kuma waɗanda dama su a shaye suke, sun zama tamkar dabbobi, idan aka ce su yi nan za su yi nan da makami a hannunsu ko babu. To a ita mai bayani ta yi magana akan abubuwa da ya kamata a tsare a lokacin zaɓe.
Nike so in ƙara tsokaci a kai. Akwai wasu abubuwa guda huɗu zuwa biyar, musamman ma ma'aikatan INEC ɗin, ainihin ita hukumar zaɓe da za su je su ƙaddamar da wannan zaɓe, su suna buƙatar tsaro. Haka kayayyakin zaɓen, wa'annan ainihin na'urori da za a tafi da su da takardu na dangwala ƙuri'a, su ma wa'annan kayayyaki suna buƙatar ainihin tsaro. Banda nan akwai kuma ainihin ofisoshi na ainihin jami'a ko kuma hukumar zaɓe, su ma wa'annan su kansu suna buƙatar tsaro kafin a yi zaɓe da lokacin zaɓe da bayan zaɓe. Banda wannan, kamar yadda ta faɗa, akwai mutane 'yan waɗanda za su kaɗa ƙuri'a su, ma'ana masu zaɓe, su ma suna buƙatar a kare su. Sannan har ila yau su kansu jami'an tsaron su ma suna buƙatar kariya, saboda menene? Akwai wurare da za su tafi amma ki ga wayannan ɓata gari suna nema su fi ƙarfinsu. To ya kamata a wani wuri wanda yake ba mai nisa ba da nan wannan wuri akwai waɗansu jami'an tsaron da za a iya a kira su, su ma su zo su ba da gudunmawa su kare wayannan abokanan aikinsu lokacin da aikin ya nemi ya gagare su. Wayannan su ne abubuwa da ya kamata a lura da su. Amma a ƙasarmu ta Najeriya, tsakani da Allah, gwamnati tana ƙoƙari matuƙa gaya wajen cewa ta samar da tsaro gadan-gadan a lokacin da ake zaɓe. Shi yasa ma lokacin da ake zaɓe zaki ta mamaki wa waɗannan jami'an tsaron dama suna nan a ƙasar nan, ina suke lokacin da ake yaƙe-yaƙe, ake korar jama'a daga gidajensu a Zamfara da Katsina da sauran wurare? Amma lokacin zaɓe idan ya zo sai ki ga dubbannin jami'an tsaro an kawo su, saboda menene? Su aiki domin zaɓe. To wannan ya nuna cewa a wannan ƙasa tamu da kuma wasu wurare kamar haka Afirka, ya nuna cewa waɗanda suke madafan iko sun fi ainihin ganin mahimmancin ainihin kujerar mulki da mulkin nasu fiye da ainihin rayuka na mutanen gari waɗanda su ne za su kaɗa ƙuri'a. To amma wannan abu da ake ciki, idan kika koma shekara ta 2011, za ki ga cewa a zaɓen share fage kurin na jam'iyyar PDP an kai 'yan sanda kawai wurin 17,000. Idan kika tafi jihar Osun a zaɓen gwamna da aka yi na shekarar da ta shuɗe, za ki ga cewa 'yan sanda kaɗai an kai wurin 21,000. A zaɓen Anambra da aka yi na shekara ta 2021, za ki ga cewa an kai 'yan sanda da matakan tsaro wurin 50,000.
To a taƙaice, Professor Sharif, akwai fargabar da wasu ke yi, ciki har da hukumar zaɓe, a game da tasirin matsalar tsaro akan zaɓukan da ke tafi. A matsayinka na masanin siyasa, yaya kake kallon wannan lamarin?
Shi ne muke magana a kai cewa ya kamata a ce tun wuri a fara shirye-shirye na ganin cewa an gano ina ne da ina ne wurare da ake ganin wani abu yana iya ya faru. A wasu lokuta ba a so a faɗi ire-iren waɗannan wurare saboda menene? Yakan ɓata ainihin shirye-shirye na tsaro. Amma dai kowa ya san jihohi waɗanda suke dama tuntuntuni ana fama da rashin tsaro, a musamman jihar Borno, a musamman Zamfara da kuma jihar Katsina, ka dawo jihar Kaduna. Idan ka tafi can kudu akwai jihar ainihin Rivers, wuraren.
To an samu ɗan tangarɗar na'ura, Farfesa, za mu sake dawowa gare ka. To da yake jami'an 'yan sanda su ne kusan nauyin tabbatar da tsaro a harkar zaɓe da ke wuyansu. Alasan Bala a Abuja ya zanta da CSP Olumuyiwa Adejobi, kakakin rundunar 'yan sandan Najeriya, don jin irin matakan da ake ɗauka na ganin an yi zaɓen lafiya.
Generally, the police as the leading agency when it comes to election security
Gaba ɗaya dai idan an zo batun zaɓe, 'yan sanda su ne jagora kan tsaro a lokacin zaɓe.
has a lot in two phases.
'Yan sanda na da babban aiki a gabansu ta hanyoyi biyu.
One, to secure the environment within which the election process even come up in the first instance.
Na farko, tsaron guraren da za a yi waɗannan zaɓe domin idan babu tsaro ba zai yiwu a yi zaɓe cikin zaman lafiya da lumana ba.
You don't have a peaceful environment. Then, protecting the election, securing the election is another thing entirely.
Haka zalika tsaron kayan zaɓe da ma'aikatan zaɓe.
So electoral process that you want to protect, you want to secure, will come within a context.
Nigerians will be wondering that despite the assurance,
'Yan Najeriya za su yi mamakin cewa kun sha yin alƙawarin ba da tsaro, amma ko 'yan kwanakin nan an kai wa ofishin hukumar INEC hari a jihar Enugu.
over 176 polling
Ta yaya za ku tabbatar wa 'yan Najeriya cewa Za ku iya ba da tsaron lafiya da dukiyoyinsu a yayin zaɓe?
We have done operational
Tuni mun fitar da tsarin da za mu gabatar da ayyukan kare kayan zaɓe da kayayyaki da ofishin hukumar zaɓe ta INEC.
protect aside from the one we have designed for
Baya da wannan da za mu samar lokacin zaɓe, ina tabbatar maka za mu ba da tsaro a duk kayayyaki da ofisoshin hukumar INEC a kowace ƙaramar hukuma a ƙasar nan.
and every INEC facility, particularly secretariat, government council, but situation where
To, amma a yanayin da aka samu harin 'yan ta'adda, kada ka manta cewa duk masu tada ƙayar baya tuni an ayyana su a matsayin ƙungiyoyin 'yan ta'adda.
some of these
Kafin kowace ƙasa ta ayyana ƙungiya ta zama ta ta'addanci, sai ta yi duk abin da ya dace.
guys, before the federal government nation will declare terrorist group,
Idan akwai 'yan sanda da ke aikin kare ofishin INEC aka kai musu hari, to tabbas idan 100 suka zo za su ci ƙarfinsu.
if you have 200 men to
Sukan zo da manyan makamai da a wasu lokuta suka fi na 'yan sanda.
So
To amma yadda muka yi raga-raga da 'yan ta'adda a arewacin Najeriya, haka za mu je wa 'yan ta'addan kudu maso gabas da kudu maso kudu, banda kudu maso yamma.
the same way we are taking them in southwest and south south and part of southwest.
Jami'an 'yan sanda nawa za ku tura don ba da tsaro a lokacin wannan babban zaɓe?
Well, that's my strength. You don't expect me to roll out the figure of the men, but I
Wannan shi ne ƙarfina. Ka san ba zai yiwu in faɗa maka yawan jami'an da za mu tura aiki ba, amma ina tabbatar maka cewa a tsarin da muka yi akwai ɗan sanda guda ɗaya a kowace rumfar zaɓe.
which means we don't have enough men to cater
Haka zalika akwai matakai uku na jami'an tsaro a lokacin zaɓe.
because we are going to arrangement.
Na farko, waɗanda suke rumfunan zaɓe ba za su ɗauki makamai ba. Na biyu, masu zagaye da waɗanda za su kasance masu makamai don kare waɗanda ke rumfunan zaɓe. Sannan sai waɗanda za su kula da cewa kowa ya bi dokar hana zirga-zirga. Waɗannan matakai zai haɗa da duk sauran hukumomin tsaro. Waɗanda za mu yi aiki da su kaɗai su ne hukumomin tsaro na gwamnatin tarayya, ba waɗanda gwamnatin jihohi suka samar ba, misali kamar su Amotekun, wata ƙungiyar banga ko wani operation da ake samarwa a jihohi, ba sa cikin waɗanda za su yi aikin tsaro a lokacin zaɓe.
Kakakin rundunar 'yan sandan Najeriya kenan CSP Olumuyiwa Adejobi. Masu kallo, kafin mu ci gaba ga wannan. Yayin da ake ci gaba da samun hare-haren 'yan bindiga kan ofisoshin hukumar zaɓe da na jami'an tsaro a faɗin Najeriya, yankin kudu maso gabashi da kudu maso kudu su ne suka fi fama da wannan matsala a baya-bayan nan. Wasu 'yan asalin yankunan da ke zama a arewacin Najeriya suna nuna shakku a game da komawa garuruwansu domin kaɗa ƙuri'a a zaɓukan da ke tafe saboda matsalar tsaro. Alasan Bala a Abuja ya aiko mana da wannan rahoton.
Tun bayan babban zaɓen shekarar 2019 an kai wa ofisoshin hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Najeriya INEC hare-hare tare da ƙona gine-gine da kayan aikin zaɓe sama da sau 50. Yankin kudu maso gabas ne ke kan gaba wajen samun irin wannan hare-hare, wanda jihohin Imo, Anambra da Enugu suka fuskanci wannan hare-hare sama da sauran jihohi. Haka zalika, an kai wa 'yan siyasar yankin hare-hare da dama wanda ya sanadiyar mutuwar 'yan sanda sama da 50. A wannan shekarar ta 2023 kaɗai an kai wa ofisoshin INEC hare-hare a jihohin Enugu, Imo, a inda baya ga ofishin INEC an ƙona sakatariyar ƙaramar hukumar Ihiala da ma wasu ofisoshi da dama a jihar Anambra.
Shekaran jiya ko da kwanakin baya, local government namu an kona. Akwai babban attack a wajen, duka ginin over 10-15 buildings from the datan da muke da shi an kokona duka wajen. To ina za a yi ma taro? Ina za a yi zaɓen? So tsoro ne kawai ya kawo kowa. Ni ma da kaina Kashin Maiduguri ne, ni ɗan Uli ne. I am trapped here. Ba zan iya koma Maiduguri ba, ba zan iya koma Anambra ba, gani nan a Abuja.
Ba kamar zaɓukan baya ba, babban zaɓen na bana na ɗan takarar shugaban ƙasa daga yankin na kudu maso gabas, wanda ake ganin zai zaburar da mutanen yankin su fito don kaɗa ƙuri'a, duk da cewa akwai fargabar yanayin taɓarɓarewar tsaro a yankin. Kasancewar mutum na iya kaɗa ƙuri'a kaɗai ne a rumfar zaɓen da ya rijista, ko 'yan wannan yanki da ke zaune a wajen yankin za su koma don yin zaɓe?
Gaskiya zai wuya. Sun da ma suke garin, 'yan garin ma da kansu za su iya su fita su je su yi zaɓe? Balle kai da za ka dawo, sace ka kawai za yi. Christmas ma an kasa dawowa. Ni ma ko Christmas ma ban je ba. Da min sace mutane ake yi. To, fatan zaman lafiya muke. Amma mun dai san cewa gwamnati da kanta ta su ma suna strategic planning nasu ne. They also sun san me muke ciki, kuma sun san cewa abin da su kamata su yi ne.
Fatan da 'yan Najeriya ke yi kan wannan zaɓe shine a yi shi cikin zaman lafiya ba tare da rasa rayuka da dukiyoyin al'umma ba. Alhassan Bala, taskar VOA daga Abuja, Najeriya.
To yanzu kuma bari mu sake koma ga bakin namu. Hajiya Zainab, shin abubuwan da ke faruwa a kudu maso gabashi da kudu maso kudancin Najeriya suna tayarwa da hukumar INEC da hankali? Me kuke yi a game da matsalar?
Kamar yadda na faɗi a baya, matsalar tsaro abu ne da ya kamata a bashi matuƙar muhimmanci. Kuma hukumar zaɓe tana Allah wadai da wannan hare-hare da ake kaiwa, musamman a halin yanzu da muke gaba mai matuƙar muhimmanci. An riga an aiki da kayayyakin zaɓe wanda ba masu mahimmanci ba, wato non-sensitive materials, kuma sai ake zuwa ake kai wannan hare-haren ana lalata su. Kamar ana maida mu baya ne, domin ko dole sai an sake samar da waɗannan kayayyakin da za a yi amfani da su domin zaɓe. An riga an yi rijista na zaɓe, an samar da katunan mutane, an kai musu, ana gaɓar da mutane suna ƙoƙarin zuwa karɓan katunansu domin su adana don zaɓe, an je kuma an ƙona waɗannan katunan. Saboda haka abu ne mai matuƙar tada mana hankali, amma kamar yadda na faɗa kullum ana taro da jami'an tsaron kuma sun tabbatar mana da cewa wannan tsaron zai inganta. Wannan hare-hare da ake kaiwa ba zai hana hukumar zaɓe gudanar da zaɓe kamar yadda ta tsara ba. Muna nan muna kan bakarmu za a gudanar da zaɓen shugaban ƙasa da 'yan majalisun tarayya, wato majalisar dattawa da wakilai, ranar 25 ga watan Fabrairu na shekarar da muke ciki. Hakanan zaɓen gwamnoni da 'yan majalisu na jiha ranar 13 ga watan ranar 11 ga watan Maris na wannan shekarar da muke ciki. Saboda haka a wuraren da rashin tsaro ya tsananta dama akwai sansani na gudun hijira. Shekarar 2019 an je an gudanar da zaɓuka a sansani na gudun hijira lokacin da matsalar tsaro ya tsananci arewa maso gabashin ƙasar nan, wuraren su Borno, Yobe da sauransu. Haka yanzu ma a wannan shekarar, idan har akwai wa'anda matsalar tsaro ya kore su daga garuruwansu, in dai suna sansani na gudun hijira, dama an je an masa rijista na zaɓe, kuma za a je wannan wuraren a ba su dama domin su kaɗa 'yancinsu na 'yan ƙasa su yi zaɓe.
To mun gode, za mu sake dawowa gare ki. Farfesa Sharif, akwai 'yan Najeriya da ba za su iya koma garuruwansu inda suka yi rijistar zaɓe ba saboda matsalar tsaro. Shin wannan zai iya shafar nagartar zaɓukan da za a yi, kuma wani mataki ya kamata a ɗauka?
Eto abin da yake nan shine zai rage ainihin yawan adadin mutane da za su tafi garuruwan su su kaɗa ƙuri'a. Musamman idan kina hasashen za a samu ƙuri'a misali 10,000, to kin ga waɗanda ba su iya sun koma gida ba saboda alhini na rashin tsaro, kin ga zai rage ya tauye ainihin yawan mutane da kuma ƙuri'u da za a kaɗa a waɗannan wurare.
To wannan zaɓe da za a yi na wannan wata na Fabrairu da Maris yana ɗaya daga cikin manya-manyan zaɓuɓɓuka da suke tattare da ainihin barazana ta tsaro. Saboda menene? Musamman idan kika zo yankin arewa maso yamma, arewa maso gabas da kuma yadda kuka faɗa kudu maso gabas da kuma kudu maso kudu. Saboda menene? Za ku ga cewa a jihar Anambra da su Enugu da su ainihin Imo, za ku ga cewa akwai tsageru masu fafutukar neman ainihin 'yanci da kuma ƙungiya ta IPOB suna tilastawa mutane zama a gida. To suna ganin cewa fa a lokaci kamar wancan da aka yi zaɓe na Anambra, kusan ana ganin cewa za su hana mutane su fito su yi zaɓe. Mutane suka cika da tsoro, amma daga baya saboda yawan ainihin matakan tsaro da jami'an tsaro da aka saka, mutane sun fito sun kaɗa ƙuri'a. Sannan ma'aikatan ainihin hukumar INEC sun samu sun shiga lungu-lungu sun aiwatar da ayyukansu na zaɓe. Saboda menene? Za ki ga cewa kamar zaɓen Ekiti da Osun da aka yi waɗanda suka shuɗe, za ki ga na jihar Anambra ya fi tattara jami'an tsaro. Saboda menene? Irin barazanar da yake tattare da shi. Saboda haka a yi maganin wannan abu kurin shine idan kowane lungu da saƙo jami'an tsaro za su shiga. Ba zan iya mantawa ba lokacin zaɓen Anambra, 'yan sanda hatta a ruwa an samu musu da kwale-kwale mai inji wanda za a iya a shiga a tafi a yi patrol, ma'ana a duba ainihin me yake tafiya. Sannan kuma akwai jiragen sama, ma'ana helicopter, waɗanda idan akwai buƙatuwar haka za su tashi su yi ainihin shawagi su duba menene yake faruwa. Akwai inda in akwai inda akwai barazana, nan da nan za a kai ainihin taimakon farko saboda ainihin gyara al'amura yadda suke tafiya a wannan wuri. Haka kuma akwai babura wayanda ake samo wa da ainihin jami'ai da jami'an tsaro wanda suna ainihin zirga-zirga tsakanin ainihin unguwanni suna duba menene ke tafiya haɗe da motoci da sauransu. Saboda haka
To bari in koma ga Hajiya Zainab. Akwai masu ganin cewa mai yiwuwa a ɗage wannan zaɓe a wasu wurare kuma a soke shi saboda matsalar tsaro. Shin ko ana zuzuta girman matsalar ne?
Babu wani matsalar tsaro da yake barazana ga zaɓen shekara ta 2023. Kamar yadda na faɗi, zaɓe yana nan a wa'annan ranakun da dama aka shirya gudanar da su. Idan muka duba a zaɓen jihar Anambra, ya zo da irin barazanar da har ma za mu iya cewa watakila ya fi na wannan karan. Su fito tsageru sun ce ba za a yi zaɓe ba, kowa ya zauna a gida, ba irin tsoratar da mutane da ba su yi ba. Amma jajircewa na jami'an tsaro, jajircewa na hukumar zaɓe, jajircewa na shugabannin al'umma da shugabannin addinai da su kansu 'yan siyasa ɗin da ƙungiyoyi masu zamar kansu, wanda aka zauna aka duba maslahan, aka yi magana wa su wa'annan tsagerun har suka fito suka sanar da sanarwar cewa sun janye, sun ba da dama a zo a yi zaɓe, suka yi kira ga mutanen jihar da su fito su zo su yi zaɓe su kaɗa ƙuri'arsu. Saboda haka wannan karan ma ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, duk abin da ya kamata a bi a yi za a yi, duk hanyoyin da ya kamata, duk wa'anda ya kamata su saka baki a cikin al'amarin za a saka baki, kuma za a samar da yanayi da zai ba da daman gudanar da wannan zaɓen kamar yadda aka tsara shi.
To Farfesa Sharif da Hajiya Zainab, muna godiya sosai da kuka kasance tare da mu a cikin shirin. Masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan mako, sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za mu kawo muku wani sabon shirin Taskar VOA. Domin sake kallon wannan shirin da ma sauran shirye-shiryenmu na baya, sai a ziyarci shafukanmu kamar yadda suka bayyana a jikin talabijin ɗinku. Muna godiya gare ku masu kallon mu da ma dukkanin waɗanda suka taimaka wajen haɗa wannan shiri har ya zo gare ku. Zahra Aminu Fage ce daga nan birnin Washington DC nake cewa mu kasance lafiya.